Ina magana wannan budurwar ta Habibin nan tawa da nake karanta maka da tafiya.
Eh, ya tuna.
Shi ne kawai mai nake gaya ma Allah. Ni na rasa kawai, ni na rasa ma yanzu ko ya yanke ma shawara ne kawai je faɗa rijiya.
A yanzu kai me yake ganin ka?
Ni yanzu yarinyar nan muka magana da ita ni ta lalle lalle tana son na. Mun riga mun gama. To yanzu kai yanzu kana ganin mu yanzu ba wata hanya da za mu kawai kana ganin kawai.
Yanzu dai iyayen ta yake baya da
Iyayen ta nake so ni ban da
Akwai abin da za a yi. In dai ka shirya, ko wajen wani boka da za mu je. Idan aka kama iyayen abin da kama za a iya yi.
To ai shi kenan. Ai shi kenan.
Baka da matsala.
A kawai mu je kawai.
Ka yadda da ni, ka yarda da Ba ni tsana haka nan ka shirya zuwa mu.
Ai ina ne? To mu tafi kawai.
To.
Tafi kawai.
Ni abokina fa, abin da na kira ka in gaya ma, ni fa gaskiya haushi abokina fa nake ji wannan mutum. Wannan nema yake yanzu fa yake nufi wai wannan mutum Malam Sama'ila, wani abokina din na kudda kudda.
Alhaji Sama'ila za ka ce?
Alhaji Sama'ila.
To ai na ji a shirgin da ake ya fi ni.
Nema da yake fi, ai bai fi ni ba, har yanzu bai fi, amma ni gaskiya hassara nake yi.
To kai yanzu wace irin mafita?
Ni fa gaskiya ni yanzu da ni yanzu in na nemi mataki zan nema. Ni yanzu mataki zan nema, ban iya zuwa gun malami ko boka.
Ina da boka.
Kana da boka?
Ina da boka.
Alƙur'an aboki na kai kana ma da wannan mutum ma ka wannan a cikin damuwa.
Ina da boka. Ya me kake so a zai iya kashe shi ma.
Ni ba ka a kashe shi, in shaƙe dai in wanda yi maye dai ina kasa.
Zai iya. Ba ƙaramin aikin boka.
Haka nake so. To dan Allah, ai mutai ai bari ta wuce yake kawo da rawa.
Kawai shi mu tafi kawai. Amma da nisa ba.
Ai daga nan abin nan sai.
Kuma fa zai iya neman kuɗi ma kuɗaɗe masu yawa.
Kuɗaɗe masu, ni yanzu abokina baka ban da kuɗin.
To zo mu tafi, zo mu tafi.
Ko mu tafi.
Ba matsala. Salamu alaikum.
Kai! Biladama. Koma da baya. Ka ya sha
Kai babban bura uban nan kai. Burin wannan kai.
Sanin ku da zuwa. Sanin ku da zuwa. Me ke tafa da ku ba sai kun faɗa ba, na san me kuke. Yara yara manyan gobe. Harka ce ta neman aure. Bare yarinya doguwa. Yariyar sunanta Zankaɗaɗɗiya. Gidansu yana da ƙofar layi. Kai! Ba a zama a nan gurin, wannan ɗan ƙaramin gona ne a nan gurin. Ba a zauna a nan gurin. Dawo daga nan gurin. Sunan malamin Ɗan Galadima. Yarinya ce fara doguwa. Kana son ta, iyayenta ko ba sa son ka. Layin gidansu shine layin yana nan wajen gidan gwamnati, ƙofar Galadima. Bila adama kenan, ko da bukatun ku su wuce a biya muku buƙata ba. To yanzu me kuke so a yi musu? Kai yanzu kuke so a yi iyayen ko kuwa so kuke a basu a raye a haukata su su bi duniya?
Yara muka kana wuya. Gaskiya kisa babban lamari ne, amma dai ka san menene mutumina? Ka san dai duk koma dai yadda za a yi.
In dai buƙata za ta biya, rai ba bakin komai yake.
Kuma ƙudanci.
Ah, Bahubali. Ha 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 ha. Kamar yadda na baku zaɓi guda uku. Kashe iyayenta kuke so a yi ko ku haukata ta kuke haukata iyayen kuke so a yi?
Ko za ka gwada ni. Yana magana wani ko mu dai ko dai mu biyan buƙata muka zo ka gaskiya kisa babban lamari ne.
Kama a kashe su.
Kun zo da buƙatar da tun kan ku ga mun na faɗa muku ba ne kuma ku kuma munafunci. Na san duk abin da kuke tattauna a nan. Saboda haka menene biyan buƙatar ku? Me kuka fi so a yi muku?
To ranka shi daɗe, boka.
Ni ba ranka shi daɗe ba ne.
Na yi kuskure.
Wai ku bil adam, me yasa kuke son raina mutane ne? Raina aljanu yan wanku.
A yi haƙuri boka, bitirkin zamana.
Na jin ka.
Ni dai kawai ina so kawai dai ko maya ne a samu kawai a cusa ba iyayen nan nata su ji kawai suna so na su ji ba wanda suke so su ba. Sannan saurayin nan nata ko a batar da shi ko shi dai wannan koma mai a iya
A kashe shi, a kashe su ne, mu ba ruwan Mu dai buƙata ta biya.
Amma ka kashe mutum.
Allah ya taimake ka tunda kai da boka za a biya ma buƙata. Ku kwanta da hankalinku. Ku ji sharaɗin da zan sa muku. Da farko dai za ku yi tafiya ta sati guda. A cikin tafiyar nan taku za ku ƙauracewa sallah ta sati guda. Kuna nufin ku ce ba za ku yi bin wannan ƙa'idojin ba? To ni a ƙa'ida ta idan na sa doka ba abu ba, to ka sani cewa sai dai wani ba kai ba. Baka taɓa jin labari na ba ne? Ni ne mai yi dole a bi ko ana so ko ba a so idan na sa doka. Saboda haka inda ku kawo kanku to ya zama to wajibi ku yi biyayya wa umarnin boka zalimu. Ya balu haihu, ya bahubali, ya ɗan kuci-kuci, ya ɗan kuci-kuci. Wannan shi ne babban aljani na, yanzu zan kira ɗan autan. Da fatan ba za ku ji tsoro ba. Ya aljani muzafur. Ha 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 ha. To da fatan da yanzu dai kun saurare ni, kun ji abin da na ce. Sharaɗi na da na gaya muku. Waɗannan a cikin aljani na 1,150,000 su ne waɗanda na fi ji da su. Idan na aike su bangon duniya, kafin na ƙirga ɗaya sai sun biya mun buƙata ta sun
Ba sai ka faɗa ba, boka.
Boka, ka ce wannan to amma mu ba mu ga kowa ba, mu da kuma
Idanunku ai ba na ganin aljanu ba ne, wannan mutanenmu ne. Saboda haka ba ruwanku a ciki, ka ku jawo kanku masifa. Idan har kun gansu to kwanan ku ya ƙare.
A basu ɗin, a basu kawai, a basu ɗin, ba mu gansu. A basu.
Kamar yadda na gaya muku, waɗannan su ne aljanu na guda biyu da nake takama da su. Ku tsaya ku ji sharaɗin da na gaya muku. Za ku daina sallah ta sati guda. Na biyu, za a samu mana kalfatar tururuwa ta hagu. Na uku, ya za a yi a samo mana farcen, ƙumbar farcen mahaifan waɗannan yara, yarinya.
Kamar yana cewa boka ba ta gagara ba, yana da aboki na ƙwarai
Ya ku bil adama, kun gama shawarar taku?
Mun gama.
To shi ke, zan ba ku wani guru. Idan ka je, duk yadda za ka yi, ranar Lahadi, misalin 12n dare, kasance da yarinya. Duk yadda za ka yi yarinyar nan, idan ka bata gurin nan, ka ce kana so ta ɗaga ƙarƙashin katifar mahaifiyarta ta sa shi. In har ya kwana, ta kwana a kai da ita da mahaifin, to insha Allahu buƙata ta biya da yardar mai sama. To me ya tambaya ka, bil adama?
Lahadi mai zuwa ko ta sama?
Lahadi ta sama. Wannan shi ne. Tashi ku tafiya kan hanyar ku tafiya, za ku ga wannan gurin da ake muku bayani.
Da mun gode.
Kai, mun gode a nan gurin.
Bura uban nan kai ya sa.
Kuma kuna shari'a. Shagiya bil adama. A koda yaushe da kuka zo da bukatun ku sai ku ce ku zo gurin boka. Allah ya kawo wani ɗan kan ku ba. Abin da ba za ku iya ba.
Ai yanzu abokina ni gaba ɗaya yanzu haushi nake ji wai abokin nan na neman yake.
Wai magana abokin nan naka kenan. Na ji ana ayi. Barka ne boka.
Barka ne boka.
Kai, ta ma kake ci ko ma kake ciki to ka baya. An gaya ma nan gurin ana zuwan mana da barka. Ba zancen barka ko sassauci a nan wurin.
Wannan boka. Wannan boka.
Ya isa. Juyo to ku samu guri. Zauna ta nan. Kin kan ku zo, aljani ɗan kuci-kuci. Ya riga ya bani labarin abin da ke tafe da ku. Ka bari in baka labari ko za ka bani labari ne dan
A boka ya haƙuri. Boka.
Ka zo akan buƙatar ka. Ta abokinka ya bi ka kuɗi.
Gaskiya ne boka.
Ya bi lalama. Yanzu me kike so ai mai?
Boka, mu ba maza ne.
Mu maza ne boka.
Mu maza ne boka.
Babu wani maza in ba boka ba, ba wani namiji in ba boka ba. Duk mata ne a gurin boka.
Aikin ku ne boka, aikin ku ne boka.
Yanzu kana so a haukata shi ne koko duki ake so a lalata?
Boka, mu yanzu mu muna son a gurgunta shi, a nakasar da shi, ya kasance ya zama gurgu ya dinka yin bara a
Yau eh, a lalata dukiyarsa.
A lalata, a tarwatsa
A tarwatsa shi saboda boka ba ma so ya fi mu.
Allah ya taimake ku.
Tare muka taso da na fi shi amma yanzu ne ma ke danne ni.
To boka, ka ji buƙatar mu.
Zan sa muku sharaɗi.
Muna ji boka.
Muna so ku za ku samu mana tumbin kuma wanda ya bushe. Na farko kenan. Na biyu, muna son ku samo mana murucin kan dutse mace can. Kuna ji na?
Boka.
Kuna ji na?
Boka, muna jin ka boka.
Macen murucin kan dutse. Kuma so ake da hannu za ka kwakulo ta. Ba a buƙatar ka sa mutum ko wani ƙarfe wajen ciro wannan murucin. Mace can ba ka tabbatar da mace ka ciro. Saboda wannan babban aiki ne.
Boka, wannan aiki heku.
Ya kaɗan kuci-kuci. Na san wannan aikinka ne. Kai ne mai shiga tsakiyar dam ka wuce ƙarƙashin dutse ka ratsa ta sararin samaniya. Allah ya taimake ku. Ai tun da kuka zo gurin boka buƙatar ku ta biya yara.
To boka, mun ji ka gaba mana, mu kuma gaskiya abubuwan nan da ka sa mu samu ba za mu iya ba, ai wannan aikin ku ne.
To idan ba za ku iya ba, za a sa muku kuɗi naira miliyan 25. Za mu sanya mutanenmu su je su samo mana wannan abubuwan da bil adama ba za su iya ba. Tashi ku da kuma gudun ba za ku iya ba.
To mu boka za mu iya.
Mu kuɗi ba
Mu kuɗi ba matsalar mu bace. Idan miliyan boka, mu za mu iya baka miliyan 30.
Inda idan mu na
Boka, za mu iya ƙara maka, za mu baka miliyan 30 akan mu yi mana wannan aiki. Saboda mu ba ma so wannan abokin namu ya fi mu kuɗi.
Tashi ku tafi a baya ku dawo ranar Lahadi. Kun ji ko?
To boka.
Bura uba boka.
Bura uba.
Ya bil adama ko da ya burin ta gaba mata biyan buƙatar ta. Ali wai ɗan iska wai burin waya zo waya fa abokinsa kuɗi a lalata arzikinsa. Aljani ɗan kuci-kuci. Allah ya kawo wani.